Hudubar tana magana akan fa'idoji na tuba da komawa zuwa ga Allah da yawaita neman gafarar shi da istighfari. Shi wannan kalma ce masu sauƙi, amma duk matsalar duniya da ta lahira tana warware su. Saboda ka halin da ake ciki na fitintunu da sauransu, ba abin da ya kamata mutane su kama sai kamar wannan. Kafin mu fassara hudubar, akwai tunatarwa ga wasu mutane suna da rafkana akan Ashura, wannan wata na Sha'aban ana yin ibada mai yawa, har ma malamai suna cewa wanda duk bai shuka ba a nan, to ko Ramadan ya zo ba zai girba ba. Dan haka ya kamata kai shuka a wannan. Sannan duk watannin duniya da suka wuce, a wannan watan ne ake kaiwa ayyukan mutane na shekara gaba ɗaya. Kafin Ramadan ya sauko, Allah ya gama makin duk abin da kai a shekarun baya. Saboda haka akwai buƙatar mutane su yawaita wannan ibada. Ci da sha ɗin nan ba zai ƙare ba. Za ka yi tanadi. Wa kullum ci mutum yake, ya kamata ka yi tanadi, ka rage, ka rinka sabar ma kanka wasu abubuwa, ka yawaita wannan ibada. Sannan ga yawaita istighfari, yanzu za mu yi magana. Ana son dama kafin Ramadan ya zo ka yawaita tuba, domin tanadi za ka shiga cikin Ramadan kana wankakken mutum. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, kuma muna neman tsari daga sharrin rayukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya shi ne shiryayye, wanda kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya batar babu wani mai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai kai guda ɗaya, ya Allah. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawanka ne kuma manzanka ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Lalle ku sani mafi kyakkyawa, mafi gaskiyar zance shine Alqur'ani, ita ce shiryarwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mafi sharrin al'amura kuma su ne ƙagaggun abubuwa a cikin addini. Bayan haka, ya ku bayin Allah, hakika lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta akan bayinsa takalifi na addini. Sannan ya kwadaitar da su da su lizumci wannan ibada, kuma sa'annan su tsaya totar akan wannan hanya ta shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku sani Allah ya haramta dukkan wasu abubuwa na haram, sannan kuma ya yi hani akan aikata aikin munana. Babu shakka Allah masani ne, babu shakka Allah mai haƙuri ne, babu shakka Allah mai rahama ne kuma mai tausayi. Ya san raunin ɗan adam, kuma ya san taƙaitawar ɗan adam, kuma ya san kurakuran ɗan adam, ya san kuma yadda zuciyar ɗan adam take hukunci a kansa ta hanyar sa masa son rai, kuma ya san yadda yake fama da shaidani a wannan rayuwa ta hanyar da wato ya tabar da shi ya kuma ɗora shi akan wasu munanan abubuwa. Da rahamar Ubangiji ya san da waɗannan abubuwa, sai ya shar'anta ma ɗan adam istighfari domin ya shafe masa dukkan abin da yake afkawa na zunubai da wasu nauye-nauye da yake ɗauka ma kansa a ranar tashin alƙiyama. Domin Allah ɗin ya tsarkake shi daga abin da ransa yake ɗauka na datti da kuma wahalhalu da yake jawo ma kansa na zunubai. Allah tsarki ya tabbata gare shi sai ya kwaɗaitar da bayansa, wato da bayansa cewa su yi istighfari domin su tsarkaka daga zunubansu, domin kuma su kuɓuta a wannan duniya kuma su kuɓuta a ranar lahira gobe kiyama. Har kada ya zamanto musu wannan zunuban zamanto sanadiyar halaka, zamanto dan wannan ya samu sababi ba su shiga rahamar Ubangiji ba, ko kuma ya zamanto ba su sadar da umarnin Allah ba. Allah ya musu wannan ne domin falalarsa da rahamarsa da tausayawarsa da ni'imarsa da kyautatawarsa a kansu. Sai ya gaya musu yana faɗa cikin Alƙur'ani, wanda sha'aninsa ya ɗaukaka shi Allah Tabaraka wa ta'ala, yana cewa ku nemi gafara ta ta hanyar istighfari da tuba, domin lalle ni na kasance mai yawan gafara ne a gare ku kuma mai tausayi. Sannan ya sake faɗi a wata ayar yana cewa ka ba su labari ya Muhammad, gaya wa bayina labari na, ka gaya musu cewa lalle ni mai gafarta zunubai ne, kuma lalle ni ne mai ba su rahama. Da haka Allah ya kwaɗaitar da mutane zuwa ga yalwaciyar gafararsa da yalwaciyar rahamarsa, ba za su samu wannan ba sai ta hanyar tuba. Sannan ya tsoratar da su da cewa kada su ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk kuma yadda zunubinsu ya kai ga yawansa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa musu wannan cikin Alƙur'ani yana cewa ka gaya ma bayina waɗanda suka munana a bisa karan kawunansu da munanan ayyuka, kada su ɗebe ƙauna daga rahamar shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin lalle Allah shine mai gafarta zunubai gaba ɗaya, wa babu shakka shi Allah mai gafara ne kuma mai tausayi. Ya ku bayin Allah, ku sani wannan istighfari din da shi ne ake shafe munanan ayyukan mutane, Da shi ne kuma ake canza munanan ayyukan mutane zuwa su zawo kyawawa. Da wannan istighfarin ne Allah ke saukar da rahamominsa iri daban-daban. Da istighfarin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke tunkuɗe wa mutane dukkan aibubbuka da azabobi iri daban-daban. Da istighfarin ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke buɗe kofofin sama, rahamarsa ta rinka saukowa mutane. Da istighfari ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke kuɓutar ko ke kwaranyar da abin da ya shafi bakin ciki da takaici. Da shi ne kuma zukata suke tsarkakuwa. Da shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake hada alaƙarsa da ɗan adam, ya ɗaure ɗan adam da shi kansa Ubangiji tabaraka wa ta'ala masanin gaibi. Da istighfari ne Allah yake yaye takaici. Da istighfari ne Allah ke saukar da ruwan sama. Da istighfari ne rahama take samuwa a cikin dukiyar da ka mallaka. Da ita ne kuma dukkan burin kai ke cika da shi istighfari. Ko bayan Allah, ko dan waɗannan abubuwa da muka ambata, wajibi ne ka zauna kullum kai istighfari, ka keɓe masa lokaci na musamman domin samun waɗannan abubuwa. Amma kai to gafala ta samu mutane, rafkana ta samu mutane a lokacin da suke watsi da istighfari, kuma idanuwansu suke zubawa akan aikin sabo suna kallo, sannan kuma idanuwansu suke zubawa da zukatansu da tunaninsu duk akan aikin zunubi. A tafiyarsu zunubi, a wankancinsu ma zunubi, a ɗakunansu zunubai, a ofisoshinsu suna aikata zunubai, a cikin kasuwanninsu suna aikata zunubai, kai hatta akan gona, akan hanyoyi mutane suna aikata zunubai. Ga abubuwan da suke jawo arziki, ga abubuwan da suke jawo albarka, ga abubuwan da ake yaye bakin ciki da su, ga abubuwan da ake ɗauke fitina da su, amma al'umma sun yi watsi da su. Babu shakka Allah ya umurci wannan al'umma da yawaita istighfari da tuba zuwa gare shi. Wannan yayi mata wa'adi da cewa idan ta riƙe istighfari Allah zai bata rayuwa, rayuwa wacce take mai daɗin gaske. Zai yalwata musu ni'ima, zai kaurara ni'imar a kansu, zai wadatar da su da azurta su da tsarkakan abubuwa, zai yalwata rayuwarsu za ta zamanto babu kunci. Sannan Allah zai jiyar da su daɗi da kuɗaɗensu, sannan kuma Allah zai kyautatar da 'ya'yansu, sannan Allah zai kyautata matansu da kuma dukiyoyinsu idan dai har sun bi Allah kuma sun ji kuma sun yi tuba ta hakika. Sannan Allah ya yi alkawarin azaba ga waɗanda, azaba wadda take mai girma ga waɗanda suka zamanto a duniya aikin sako suke ba su tuba. Idan suka saba ma Allah, suka saba umurnin shi Allah, suka saba wa manzon Allah, suka saba umurnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani yana cewa buwayarsa ta ɗaukaka shi Allah yana faɗi cikin Alƙur'ani, yana cewa kada ku bautata ma kowa sai ni Allah, domin ni Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gargaɗi ne a gare ku kuma mai yin albishir. Ina yin gargaɗi ga dukkan wanda ya saba ma Allah, azaba tana jiransa. Sannan ina yin albishir ga dukkan wanda ya bi ni, ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala, da cewa yana da babban rabo a gobe kiyama. Sannan ya ce ku ci gaba da neman gafarar Ubangijinku, sannan ku tuba ku koma zuwa gare shi. Allah ɗin zai jiyar da ku daɗi, daɗin da yake mai kyau har zuwa ajali na ƙarshen rayuwarku. Sannan zai ba ma dukkan ma'abocin falala falalarsa. Sannan idan kuka ba da baya kuka ƙi yin istighfari, to annabi ya ce Allah ka gaya musu, annabi Allah ya ce ma annabi ka gaya musu, ina jin tsoro a kansu ta azaba a wani wuri wanda yake mai girman gaske. Yana daga cikin fa'idoji na istighfari cewa shi istighfari Allah yana tunkuɗe hukuma daga wanda yake yin istighfari. Ma'abocin istighfari Allah zai tunkuɗe masa hukuma, sannan kuma Allah zai tunkuɗe ko zai hana saukan bala'i da musifa a kansa, sannan kuma Allah zai sha makance shi da dukkan wata bala'i da take saukowa a wannan duniya da wasu wahalhalu. Sannan Allah zai ɗanye masa hukuba wanda take sauka akan mutane, kamar fari, kamar kuma irin bala'i na ruwa, kamar yunwa, kamar tsadar kaya, kamar annoba waɗanda suke halakar da mutane. Idan mutane sun koma zuwa ga Allah suna yawaita istighfari, wannan tsadar Allah zai tafiyar da ita, wannan yunwar Allah zai tafiyar da ita, wannan bala'in duka Allah zai tafiyar da shi, kuma zai tabbatar da aminci a cikin wannan al'umma. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana cewa Allah ya saukar mun da aminci guda biyu wato ga al'ummata. Ubangiji ya bani tabbas yana cewa ba zan yi, Allah ba zai zamanto zai yi musu azaba ba alhali kana cikin su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma Ubangiji bai zama zai yi musu azaba ba alhali suna yin istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan na bar ku na tafi bana nan a duniya, to na bar muku istighfari har zuwa ranar tashin alkiyama. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Ya ku bayan Allah, istighfari da tuba da komawa ga Allah magani ce kuma rigakafi ne daga dukkan wani bala'i. Sannan kuma jin daɗi ne a cikin zuciyar wanda yake yin sa. Sannan kuma ƙofa ce wacce take buɗewa ɗan adam ya rabauta da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
Sannan shi tushe ne na samun kariya daga fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma shi ne sababi na samun farin cikin bawa da dukkan zazzagayawarsa a duniya da makomarsa ranar da zai gamu da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Babu shakka duk wanda ya samu takardarsa cike take da istighfari a ranar tashin alkiyama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana masa albishir da cewa wanda duk yake son ya samu farin ciki a ranar da za a tashe shi ranar tashin alkiyama, kuma ya samu takardarsa cike take da haske, to ya yawaita istighfari a wannan rayuwar tasa. Imam al-Baihaqi ya fitar da wannan hadisi. Babu shakka mai yawaitawa daga istighfari, Allah zai tayar da shi a ranar tashin alkiyama wankakke kuma tsaftatacce kuma mai farin ciki kuma mai jin daɗi, wanda babu wani zunubi da Allah zai kama shi da shi a filin tashin alkiyama. Sannan Allah zai ƙara masa farin ciki da kuma ɗaukaka a lokacin da zai karɓi takardarsa ta aikinsa a hannunsa na dama, zai same ta cike take da istighfari. Ya ku bayin Allah muminai waɗanda suke masallata, wani mutum ya zo zuwa ga Hassanul Basri sai yana ce masa, yana cewa sama ta ƙite ruwan sama. Hassanul Basri sai ya ce masa ku yi istighfari. Sannan sai wani ya zo masa daga baya sai yana ce masa ina da talauci, ba na samun kuɗi, talauci ya dame ni. Sai Hassanul Basri ya ce kai istighfari. Sannan na uku da ya zo sai yake ce masa matata bakarara ce ba ta haihuwa. Sai ya ce masa ka riƙe istighfari. Sannan kuma bayan wannan sai wani ya zo masa yake cewa wato ƙasa ta bushe ta zama babu ruwa, ba ta tsirar da tsirrai. Sai Hassan al-Basri ya ce ku yi istighfari. Sannan wani mutum sai ya zo masa yana cewa ruwa ya kafe a cikin rijiya, sannan ruwa kuma ya kafe a cikin ƙoramu. Sai ya ce masa ku yi istighfari. Waɗanda suke kewaye da Hassan al-Basri sai suka ce muna mamakin ka, mutane kala kala, kowa ya zo da magana daban-daban, dukkan masu ƙara ko da yaushe suka zo maka sai ka ce musu su yi istighfari. Sai yake ce musu shin ba ku karanta kissar Annabi Nuhu ba a cikin Alkur'ani, wanda Nuhu yana ce musu na ce musu su nemi gafarar Allah, su yi istighfari, domin Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba. Yace idan kun yi istighfari zai saukar muku da ruwa, zai aiko muku da ruwa mai daɗin sha, zai kare ku da kuɗi, zai ba ku ƴaƴa nagartattu, zai gyara gonakanku, zai gyara muku koramunku, duka za ku samu arziki. Ya ku musulmai, babu shakka istighfari sunna ce ta annabawa, kuma sunna ce ta manzannin Allah, sannan hanya ce ta samun tsira ga waliyan Allah salihai, waɗanda suke komawa zuwa ga Allah a cikin kowane irin lokaci da kuma kowane irin zamani da suka samu kansu cikin wadata ko kuma cikin kunci. Da wannan istighfarin suke tawazu'i, suke kaskantar da kai zuwa ga Allah, da shi suke kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, da shi da kuma suke samun ɗaukaka zuwa ga matakan samun kusantar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yace da shi ne Allah ke haskaka zukatansu, da shi da kuma suke haskaka kabarurukansu idan za su nan inda za su koma a nan gaba, da shi da suke inganta lafiyarsu cikin tafiyar rayuwarsu, da shi ne ake taimakon su, da shi ne kuma ake ba su ruwan sama, da shi ake azurta su, da shi ne idan sun nemi taimako a gurin Allah ake ba su, da istighfari ne Allah yake jin tausayin su ya masu rahama. Babanmu Annabi Adam da mahaifiyarmu Hawwa, wanda tsira Allah ya tabbata gare su, lokacin da suka samu kurakurai, Ubangiji ya jarrabe su ya kuma bayyana musu abin da suka yi, suka gane kurakuransu, sai suka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ubangijinsu, suna masu tawadi'i, suna masu neman gafara, suna masu nadama, suna masu neman rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sai suka kasance suna ce ma Allah, ya Ubangijinmu, mun zalunci kanmu da kanmu, idan baka yi mana gafara ba, idan baka ji tausayin mu ba, ka yafe mana, za mu zamanto cikin masu hasara ranar tashin alkiyama. Annabi Nuhu alaihi salam ya faɗa ma Ubangiji yana cewa ya Allah ka gafarta mun, ka gafarta mahaifana, ka gafarta ma wanda duk ya shigo gidana da imani, namiji da ko mace, mazansu da matansu. Sannan ya sake faɗi a wata ayar yana cewa ya Allah, idan baka yi mun gafara ba, baka ji tausayi na ba, babu shakka zan zamanto cikin tababbu. Wannan annabin Allah yake wannan magana. Ina ga mu waɗanda zunubai sun cika gari kuma sun cika ƙasa, sun cika wayoyinmu, sun cika ma ko'ina, har aljifanmu akwai zunubi, dan wasu sun ɗebo dukiyar sata sun zuba a cikin aljihunsu. Annabi Musa alaihi salam yana cewa lokacin da ya kashe wani bakin ɗaya daga cikin kabilar Fir'auna, yana cewa ya Allah, na zalunci kaina da kaina, ya Allah kai mun gafara. Sai Allah ya ce na gafarta masa, domin shi Allah shine mai gafara kuma mai tausayi. Annabi Shu'aib ya gaya wa mutanensa yana cewa ku nemi gafara, ku yi istighfari, ku tuba, ku koma zuwa ga Allah, sannan kuma da al'amarin ku zuwa gare shi, domin lalle Ubangiji na mai tausayi ne kuma mai ƙauna ga duk bawan da ya zamanto ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Annabi Salihu alaihi salam ya gaya wa mutanensa bayan ya umarce su da su bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, Yana cewa ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Allah shi ne wanda ya kage ku daga cikin wannan ƙasa ya kuma rayar da ku a cikinta. Ku nemi tuba, ku yi istighfari, ku koma zuwa gare shi. Lalle Ubangiji na ya kasance kusa da ku yake, kuma yana jin addu'ar ko yana jin tuban masu tuba. An yi kaito annabi wato Dawud alaihi salam lokacin da masu husuma suka bayyana gare shi, ya bayyana cewa ya samu wani kuskure daga gare su wajen ba su hukunci, sai ya nemi gafarar ubangijinsa, ya faɗi yana mai sujjada, yana mai ruku'u, yana mai komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya ce sai muka gafarta mishi. Ga ɗansa annabi Suleiman yana cewa ya Ubangiji na, kai mini gafara, ka bani mulki wanda bai kamata wani ya mulki irin nawa ba bayan na bar wannan duniya, domin kai ne mai baya zuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa ma Suleiman. Sayyidina Ibrahim alaihi salam ya kasance yana neman gafara ma kansa, yana neman gafara ma ubansa, bayan kuma baban ya kasance wato a matsayin mai batacce, sannan ya zamanto hakan ya ci gaba yana nema masa gafara har sai lokacin da uban ya bayyana masa cewa makiyi ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan lokacin ne ya barranta gabarinsa. Ya kasance yana neman gafara shi Annabi Ibrahim ga kansa, ga kowane mumini wanda ya rigaye mu da kuma waɗanda za su zo a bayansa. Yana cewa ya Allah, kai mun gafara, ka gafarta ma iyayena, ka gafarta wa muminai a ranar da zaka tsayar da hisabi ya Allah. Wannan zababben al'umma ne gaba ɗayan su cikin annabawa, shine Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah yana gaya masa yana cewa ka sani ya Muhammad, al'amarin yadda yake babu wani abin bautawa da gaskiya sai ni, inji Allah. Ka nemi ka yi istighfari, ka nemi gafara ga zunubanka, ka nema wa muminai maza, ka nema wa muminai mata gafara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce kai tasbihi tare da gode ma Allah, ka nemi gafarar Ubangijinka domin ya kasance mai yawan karɓar tuba ne. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Ibn Umar yana cewa mun kasance wallahi muna kirgawa manzon Allah a majalisi guda ɗaya, Annabi sai mun samu ya istighfari sau 100. Yana cewa ya Allah, kai mun gafara, ka karɓi tuba a gare ni domin kai ne mai yawan karɓar tuba kuma mai rahama a gare ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi wato ba mai sabo ba ne, kuma gafartacce ne wanda Allah ya gafarta masa abin da ya wuce da ma abin da bai yi ba, da abin da ya jinkirta, da abin da ya gabata. Amma duk da haka yana neman Allah gafara a bisa matsayi da girma da daraja da matsayi da yake da shi a gurin Allah. Yana neman gafara, yana yawancin istighfari, har ma yana cewa na rantse da Allah ina yin istighfari kuma ina tuba zuwa ga Allah a wuni sama da sau 70. Buƙatar mutum zuwa ga istighfari buƙata ce ta asali, kuma buƙata ce ta larura, kuma buƙata ce ta tilas, saboda ɗan adam ya kasance mai aikata yawan zunubi. Domin shi mutum ya sani ya lizumci wato takaitawa cikin abin da Allah ya umurce ka baka biya ba, sannan cikin abin da Allah ya ce kai da'a baka biya baka yi ba, sannan abin da ya hana ka na zunubi kuma kana aikatawa. Kurakurai suna zubowa daga jikinka, kurakurai suna fitowa daga harshenka, kurakurai suna fitowa daga tsiraicinka, kurakurai suna fitowa daga kafafuwanka, kurakurai suna fitowa daga idanuwanka, kurakurai suna fitowa daga harshenka kowane lokaci. Da haka manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisul qudusi, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ku bayina, babu shakka ku masu kuskure ne cikin dare da rana, ni ne mai gafarta zunubi gaba ɗaya, in ji Allah. Ku nemi gafarata, zan gafarta muku. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi daga Abi Zar. Ya ku bayin Allah, buƙatar mu a yau buƙata ce matuƙa akan batun tuba, akan batun istighfari, fiye da yadda ma lokutan da suka wuce a baya. Domin zamanin mu wannan cike yake da ayyukan zunubai. Za ga mutum ya loda zunubi ya sa a aljihunsa kuma yana yawo da shi cikin wayarsa. Ya loda abubuwa na halaka, ya loda abubuwa daban-daban a kasuwancinsa, a tafiyarsa, a maganganunsa, duka yana aikata aikin zunubai. Hatta da shi da iyalansa a cikin gida zunubai suke aikatawa wasu lokuta. Saboda haka zunubai sun yi yawa a cikin wannan al'umma din. Da haka ya zamanto cewa suka zamanto su ne sabuba na samun wahala da ake ciki. Zunubai sun bayyana wato akan titi, zunubai sun bayyana a cikin gidaje, zunubai sun bayyana a ofisoshin gwamnati, zunubai sun bayyana a kasuwanni, zunubai sun bayyana a gonakai, har sai da ya kai cewa zukatanmu sun kekashe, ko kayi wa'azi ba zai amfani ba. Sannan tsatsa ta rufe zuciyar mutane, babu abin da zai wanke wannan tsatsar sai istighfari. Shi yasa ma kaga basira ta shafe mutane, hankulansu suna tafiya, basirarsu tana lalacewa. Sun wayi gari ya zamanto tilas mutum sai ya kalli zunubi, sai ya ga zunubi, sai ya aikata zunubi. Dan haka ya zamanto tilas, ya zama lazim akan kowane mumini Ya lizumci wannan ibada ta istighfari wacce take karamar kalma ce, amma tana tattare da alkhairai masu yawa. Kowane lokaci ya zamanto kana jin daɗin yin istighfari da harshenka, ka karkata zuwa ga wannan makarkata domin koyi da annabinka sallallahu alaihi wa sallama, mafi girman halitta, zababben halitta, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mai komawa zuwa ga Allah, sunnar sahabbansa da tabi'ai da waɗanda suka bi su daga baya, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta su da cewa sun kasance ma kaɗan ne, wato sun kasance kafin wannan lokaci suna kyautatawa, kuma sun kasance kaɗan ne suke bacci ma da daddare, sannan da rana ba su da aiki sai istighfari. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce ma dalla da wanda ya samu takardarsa cike da istighfari ranar tashin alkiyama. Kaito da wanda ya jinkiri bai yi istighfari ba zai girbi asara, kuma bakin ciki zai rinka bibiyarsa a rayuwa, sannan zai rayu a cikin kaskanci da wulakanci, sannan zai rage makansa darajar arziki, sannan za a yi masa gabunu a ranar tashin alkiyama, ranar da zai gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kaɗai muke roƙo ya sanya mu cikin masu istighfari. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin masu istighfari. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin masu tuba, masu yawaita tuba dare da rana. Allah muke roƙo kuma ya karɓi tuban mu idan mun tuba, ya tara mu tare da waɗanda suka zamanto masu yawan ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya Allah, kai ne majibincin al'amarin mu. Ubangiji, kai mana gafara, ka ji tausayin mu, domin kai ne mafi tausayi. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana dukkan musifa da fitina. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana dukkan musifa da bala'i. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana dukkan musifa da fitina da bala'i. Allah muke roƙo ya saukar da aminci da zaman lafiya a wannan jihar tamu da kuma sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka ya Allah ka taimake mu kan waɗanda suka zalunce mu. Allah ka taimake mu akan waɗanda suka ƙi mu. Allah kai mana maganin waɗanda suke maƙiyan mu. Ubangiji ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka gafarta ma iyayenmu mata. Ubangiji ka gafarta mana zunubanmu. Ya Allah ka karɓi tuba a gare mu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji tausayin mamatan mu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka ji kan waɗanda suka mutu. Allah ka warkar da marasa lafiyar mu, ka yi rahama akan waɗanda suka mutu. Ubangiji kai ne mai karɓan tuba, kai ne mai yawan karɓan tuba. Ya Allah, muna tuba a gare ka. Ubangiji ka karɓa mana wannan tuba da wannan addu'a da muke ya Allah. Ubangiji ka karɓi tuban mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka abu mai kyau a wannan duniya, kuma muna roƙonka abu mai kyau a lahira. Ubangiji ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullah.